Suna jiran su, kun da su a nan ko? Hajiya. Eh, dakta suna jiran su, kun tsaye da su a nan ko? Eh, ga suna zuwa. Su kuke tsaye da su, su dakta sun zauna suna jiran su.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina muku fatan alkhairi da fatan an yi sallah lafiya. Allah shi karɓa mana, Allah shi karɓa mana, Allah shi karɓa mana ibadunmu gaba ɗaya da muka yi. Allah ka sa muna cikin bayan ka yantattu. Allah kuma ka sa mu yi sallah lafiya. Ina mai farin cikin shaida muku cewa insha Allah gobe idan Allah ya kai mu ba za mu samu kawo muku Izzar So kashi na 47 ba, saboda wasu 'yan dalilai. Za mu tafi hutu na sati 2 kamar yadda aka saba. Insha Allah kuma ba za mu wuce wannan lokaci ba, da yadda Allah za mu dawo muku. Kun san dai duk lokacin da wani abu ya taso ko kuma wani abu ya faru, mukan tafi hutu, ko za mu ƙara inganta shi, ko kuma wasu abubuwa dai da suka danganci wasu abubuwa wanda mu muka ban kanmu sani a wannan harka tamu ta fim ɗin Izzar So. So ya kamata mu gaya ma mutane cewa ba za mu iya kawo muku shi gobe ba, saboda mun san ana nan an tara, ana so a ga ya za ta kaya, ya za ta kare. To muna masu ba da haƙuri cewa insha Allahu za mu tafi hutun sati 2 na Izzar So. In Allah yadda kuma za mu dawo akan wannan lokaci. Da fatan ba za ku fishi ba masoya. Ina alfahari da ku, kuma sannan ina tare da ku mutuka raba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ku ci gaba da subscribing din Bakori TV, sannan ku danna ƙararrawa domin ci gaba da kallon fim ɗinku mai ƙayatarwa, Izzar So. Bye.
Abin da nake son ki sani.
Saboda haka wannan kujera zan ƙirga 10. Masu son Hashim ya aure ta ya zo nan ya sa wani abu. Nan Umar Hashim kai. Masu son MD ya aure ta ya zo nan ya sa wani abu. Zan ƙirga 10. Ɗaya, biyu, za mu ga tsakanin kai da MD wa fi masoya. Ɗora a nan. Uku, a nan za ka sa nan.
Bidiyo nake. Dakta suna jiran su, kun tsaye da shi a nan ko?
Malam Umar Hashim. Wai me yasa duk lokacin da na bayar, na ba da sako, na ce a ɗauko min kuɗi, sai ka hana? Me yasa?
To ai ranke daɗe, ni aiki nake a wannan ma'aikatar, kuma aikin da aka ɗauke ni shi nake yi, ko ba gaskiya ba? Saboda haka duk wanda zai fitar da kuɗi, ko wane ne, sai na ga sa hannunsa sannan zan ba shi kuɗi, ko wane ne.
Umar Hashim, kuɗin naka ne ko na gidanku ne, ko kuma kana da gado da shi?
Ranke daɗe, kamar yadda na gaya miki, aiki aka ɗauke ni a wannan masana'anta,